Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, akramakallah, addu'ar istikhara zan yi ne kafin na yi sallama ko bayan na yi sallama? Addu'ar istikhara za ta iya zama kafin kai sallama, za ta iya zama bayan ka yi sallama. In ka yi ta kafin kai sallama ta yi, in ka yi ta bayan ka yi sallama ta yi. Ma'ana bayan ka yi sallah raka'a biyun nan, lokacin da za ka karanta addu'ar ya zama bayan ka yi sallama ne ko kuma kafin kai sallama ne, duka malamai sun ce a iya yi a cikin biyun. Domin an ce duburar salati ana nufin ƙarshenta, ƙarshenta kafin a sallama ko ƙarshenta bayan an yi sallama. Wasu ka fassara cewa ƙarshen sallah ai shine an yi sallama, wasu ka ce a ƙarshenta an gama komai kafin a yi sallama. To wannan ihtimalin da aka samu guda biyu shi ya nuna kenan cewa in kai sallar nan raka'a biyu sai ka ɗauko littafin ka ka karanta. In kuma ka haddace, ka riga ka tsara ta dama, to sai ka yi ta a cikin sallah ɗin, domin addu'a a cikin sallah ta fi ƙwari fiye da yin ta a wajen sallah. To don kai kana cikin sallah kaga ai kana cikin wani matsayi ne na musamman. In kai sallama kuma ka dawo wani matsayi na musamman. To kaga ashe ka yi ta kafin sallama ɗin yafi da za a baka zaɓi, amma in ka yi ta bayan kai sallama babu laifi. Sannan ya ce kuma mai gidansa zai buɗe masa shago, yana roƙon uwarsa taya shi da addu'a, addu'a da shawara da nasiha. Addu'a shi Allah ya sa wannan shago da za a buɗe maka ya zama alkhairi gare ka, ya zama alkhairi ga mai gidanka. Shawarar shine kada ka rabu da mai gidanka bayan ya buɗe maka shago, ka ci gaba da neman shawararsa, ka ci gaba da zama tare da shi. Ko arziki kai ka rabu da shi, domin Allah ya maka arziki ko ya buɗe maka ƙofa ta hanyarsa. Sannan ka riƙe masa amana kuma ka nuna masa halacci, domin an sha mai gidanka ya zo ya buɗe maka shago, sai Allah ya yi wa naka shagon albarka har ya fi na mai gidan naka. Wata ran ma har mai gidan naka ya dawo shine yaronka. Kuma an sha mutum ya gina mutum ya zo ya wuce shi. To kaga ana samu. To kai ma ka nuna masa halacci, ka nuna masa kai dan halal ne, lokacin da ka samu ka kamanta da shi. Kuma ka dinga yin shawara da shi, kana girmama shi, kaka ga an sallame ka ka ce kai ma ka zama cif ɗin kanka, baka da buƙatar mai gidanka ko shawararsa ko mutunta shi ko darajta shi ko kimanta shi. Ka nuna halacci. Malam, shi mutum zai iya yin zikiri a zuciya ba tare da bakinsa ko harshensa ya motsa ba? Ana iya yin zikiri ta fuska uku. Akwai zikiri a zuciya kawai, zuci a ga kayi shiru da bakinka amma can zuciyarka tana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko kana cewa subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko subhanal zil jabaruti wal malakuti wal kibra wal azma, ko kana subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, allahumma ghafirli, allahumma arhamni, allahumma arzuqni. Zikiri mai daɗi kenan. Wani ne ya zo ya ce, ya rasulullah, koya min abin da zan dinga yi wanda Allah yake so. Yace ka dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai ya ce to wannan duk na Allah ne, ina nawa? Sai ce ka ce Allahumma ghafirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Yace akwai wani abu da ya rage bai shiga ba? Yace babu. Yace to kalli zamci wannan. Duk sanda kashe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kace Allahumma ghafirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Kaga kawa Allah taken da yafi so guda biyar, sannan kuma ka gaya wa Allah damuwarka guda uku. Damuwarka ta farko ai ma gafara, damuwarka ta biyu ai maka rahama, damuwarka ta uku ai maka arziki. Ai ma arziki, akramakallah. Saboda arzikin nan shi kansa arziki yana jawo arziki. Allah arziki yana jawo arziki. Yanzu kawai sai ga wata mata a Hizba, har da invitation ta bugawa za ta auri Dangote. Ba ku ji a rediyo ba? Har da invitation ta buga wai iyalan waye suna gayyata za a ɗaurin aure a ƙofar gidan Sarkin Bauchi da ita da Alhaji Aliko Dangote. Na ce amma dai ke da ɗauko rigima kike wannan mata. Kuma ran Asabar za a ɗaura auren. Shi ne aka kawo min invitation ɗin Hizba. Na ce ke wannan wace irin mata ce? Ke kin san ma Aliko Dangote? Dan kin ji ana yada da arziki kawai ki je ki buga invitation ki ce kin zama matarsa. Matar Dangote wasa ce? Ashe da ta fita ɗin nan kuma sai ta tafi gidan rediyo kuma ta je ta yi magana. Shiriri ta kenan. Malam, shi mutum zai iya yin zikiri a zuciya? To zaka iya zikiri a zuciya, zaka iya a baki, zaka iya haɗa biyun.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan magabata, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Malam, don Allah tambaya ta nan ita ce, idan mutum yana sallah da cikin dare, wai raka'o'in dare da ake guda 10, ana karanta alamtara kaifa zuwa nasi. Don Allah malam, zan iya roƙon Allah abin da ya shafi duniya ko kuma sai iya lahira mutum zai roƙa? Duniya da lahira ne. Faminan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ta'ala baya so ka samu dama ka zo gurinsa wai ka gaya masa ya baka duniya. Duniyar mecece? Abinda Allah yake so ka ce, Allah ka ban duniya mai kyau. Za a baka duniyar da ba ta da kyau, a baka kuɗin da ba za su amfane ka ba, ko a baka mulkin da zai amfane ka ba, ko a baka ilimin da ba zai amfane ka ba, ko a baka ƙarfin da ba zai amfane ka ba, ko a baka lafiyar da ba za ta amfane ka ba. So da ka ce Allah ka ban duniya mai kyau, ka ban lahira, ba addu'ar da tafi wannan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko ba kai addu'a komai ba, iya wannan ita kake kawai ta ishe ka, ta sama maka duniya mai kyau da lahira mai kyau. Shi za ga ana yin ta ai a cikin dawafi ake yin ta. Idan ka yo dawafi ka zagayo daidai ar-rukunil yamani, kafin ka karaso alhajar al-aswad, to ko me kake, ko karatun qur'ani kake, ko tasbihi kake, ko me kake, sai ka canza ya koma wannan addu'ar. Wannan katangar guda daga ar-rukunil yamani zuwa alhajar al-aswad, dama ai kusurwa huɗu Ka'aba take da ita. To kusurwar da daga ita sai kusurwar da alhajar aswad yake ana kiranta ar-rukunil yamani. To wannan kusurwar da alhajar aswad yake, katangar zaka karaso daga nan sai ka dinga cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, har sai ka zo alhajar al-aswad, ka sumbace shi, sai kai kabbara, sai ka zaga. To kaga ashe tunda kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya sa wannan addu'a a wannan guri, to kakkai wasa da ita, kakkai wasa da ita. In ka je wannan guri ka riƙe wannan addu'ar da kyau, kuma a rayuwarka ka yawaita wannan addu'ar, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ce malam, daga ɗalibinka mai bibiyar karatunka, akramakallah, ina so zan yi tafiya, zan bar ƙasa. To Allah sa alheri ne. Ina neman addu'arka da sauran ƴan uwa. To Allah sa barin ƙasar da zaka yi zama alheri gare ka, ya zama alheri ga addininka. Ko ina kake dai, kakka manta da kai musulmi ne, kakka manta da kai Ahlus sunna ne, kakka manta da kai mutumin kirki ne. Akramakallah, halatta mutum ya je asibiti yana jira idan ana neman jini ya riƙa sai da nasa? A'a. Sai dai ka bayar da gudunmawa. Za ka iya ba da gudunmawa ta me? Ta jini, amma kada ka siyar. Malam, menene bambancin karatun soro da kuma na masallatai da ake yi yanzu? Shi karatun zaure, kai za ka buɗe littafinka ka ja, ana fassara maka, ana maka gyara. In ka gaji sai ka tashi, sai ranar da dama ka sa alama, ranar da ka dawo sai ka ɗora kan alama ka ci gaba. Shi kuma karatun majalisi, in ka zo ba wanda zai ce me yasa ka zo, in ka tafi ba wanda zai ce me yasa ka tafi, in ba a ganka ba ba za a ce ina kake ba. Ka gane? Saboda haka bambanci kenan. Shi yasa karatun majalisi za a fara da wani, a zo tsakiya da wani, a ƙare da wani. Kaɗan ne suke samun littafi daga bango zuwa bango. Shi kuma karatun da ake so ka yi shi daga bango zuwa bango, kana kana nazari kuma kana yi kana tambaya. To sai ya zama lokacin da aka sauke littafin, kai ma za ka iya koyar da wannan littafin. Yasa daga cikin amfanin da mutum zai samu na karatun littafi shine bayan kayi, ka je kayi nazari, to ka sa wa 'ya'yanka littafin ko ka sa wa matanka littafin. Ni na karɓi wannan shawara tun kusan shekara sama da 30. Duk littafin da na yi sai na zo gidana, na zo na sake sawa an yi a gidana. Ba za ka je kai kana ta karatu kana wayewa, iliminka na karuwa, kuma ka bar matarka cikin jahilci ba, ko ka bar 'ya'yanka cikin jahilci ba. Amma ta yaka ce kai yau mun yi alƙawaidul arba, ku zo nan.
Zo mi nazari. Gama girkin ki zo mi alqawaidul arba. Kai mata sharhi iya ƙarfinka. Kai mata sharhi iyayenka. To sai ya zama kana karatu ita ma tana yi. Ka sai mata kwafi ka kai mata. Kana yi tana yi, kana yi tana yi. In dai maka tambaya tafi ƙarfinka ka rubuto a majalisi. In ba ta wuce tafi ƙarfinka ba kai ma ka nuna gwaninta. Kuma duk sanda kake zamewa matarka malami ka fi daraja a gurinta. To amma su ka san mata in ana karatu da su suna kallon karatun suna kallon ka. In baka shirya ba to ƙara ka nemo wani malamin ya dinga karatu da ita. To da inda ka ce a yi ba kai mata ba to a nan za a kwana. Ta ce to tsaya tsaya tsaya, wannan abin da ka karanto kai kana yi. Yasa karatun mata yake da wahala. Yasa wani sai ga ya karantar da duniya kaf amma a cikin ɗalibansa ba matarsa. Duk duniya sun iya karatunsa amma ban da matarsa. Saboda ba zai iya karantar da ita ba. Halin da yake nuna mata ba zai iya zuwa ya ce mata Allah ya ce annabi ya ce ba. Saboda ya san halin da yake nuna mata da azabtar da ita da yake da wahalar da ita da yake da cin zalunta da yake yi da nuna mata munanan halaye da yake yi, ba zai iya zuwa ya ce mata Allah ya ce annabi ya ce ba. Zai ɗaura kansa da hujja. Amma ba matsala, ke tsaya, ni mutum ne ke mutunci, ina daidai kina daidai, muna kuskure muna kuskure, mu zo mu karanta littafin nan. In an zo guri na ki min sharhi, in na zo gurin ki miki sharhi, in an zo inda zan gyara in gyara, in an zo inda za ki gyara ki gyara, ba wani abu ba ne. Eh, to sai kaga an fahimci juna. Su kira ɗaya ɗaya kuma karatun su ba yawa. Su kira ɗaya za ka yi mata, an maka biyu kai mata ɗaya, an maka huɗu kai mata biyu, sai ga an zauna lafiya. Amma ba zai yiwu a ce kana karatu kana karatu kana ilimi, gidanka ana bid'a ana shirka. Kana ta ƙoƙarin kai ka yaƙi saɓo, gidanka kuma yana nan ya samu gindin zama a ciki. Kuma ka san dama ita mace mata Ahlus sunna ake so dama. Shi Ahlus sunnan shine Ahlus sunnan, shi zai kafe sai an yi sunnan. Haka wata mata ta faɗa mana wata ran da muka yi lacca a Sokoto, tace kun ga ku tsaya, in ba ku tsaya ba ba za mu tsaya ba. Duk da kuka ga mu nan gaba ɗaya wallahi kuka ba mu dama ba abin da ba za mu yi ba, sai kuna kwaɓa. Amma da zarar mutum ko malami ne ko ɗan kasuwa ne ko attajiri ne ya daina kwaɓa a gidansa, to ba abin da ba za a yi ba. Wata za ka zo kai maganan ka ɗauko littafin Albani kai bayanin hijabi da sharuɗan hijabi da dokokin hijabi, kuma a gidanka a fita ba hijabin. Ko zo kai magana akan ƙa'idodin zamantakewa na gida, kuma a gidanka a gibin ƙa'idodin. To shi yasa ta ɗabiƙin karatu ya fi karatun wahala. Aiki da karatu ya fi karatun wahala. Wallahi. Saboda haka da 'ya'yanka kakka kuskura bayan asuba ka ce zo ku zo mu nazarin littafin nan. Ku zo mu nazari, ku zo mu azkar, ku zo mu nazari. Ka tabbata kowa yana azkarus sabahi wal masa. Ka tabbata kowa yana karatun Qur'ani bayan sallah asuba, ana zikiri, ana addu'o'i. Ka saba musu su zame musu jiki. Kowa zai kwanta a ce addu'a kwanciya, wanda zai shiga banɗaki a tabbata yana addu'a shiga banɗaki da fitowa. An zo cin abinci a ce kowa ya wanke hannu, kowa ya ci da dama, kowa ya ci gabansa, kowa ya bismillah, ka a zubar a ƙasa. Yan waɗannan abubuwan da muke renawa fa su suke taruwa su gina mutum. Kun ga kul bi yaminika kul mimma yalika wa sammillah, waɗannan ukun wallahi in ka riƙe su tun kana yaro za su taimaka maka wajen tsayuwa kan gaskiya. Kul bi yaminikan nan ai tsari aka koya ma. Duk mai ci da dama to ya san yana da layi kenan, layinka shine dama, zai saba da kafuwa akan gaskiya. Kul mimma yalika yana hana mutum haɗama, yana hana mutum son zuciya da shiga haƙƙin wani. Saboda yalika annabi ya ce ka ci gabanka. To mutumin da ya kasa cin gabansa to zai zama hannunsa yana yawo yana cin gaban mutane. Don ya saba cin gaban mutane zai cinye ma haƙƙin mutane. Wasammillaha, kaga a tuwo ma ka ce bismillah, a shan ruwa ma ka ce bismillah, dan wake ma zaka ci ka ce bismillah. To yaya zaka cire bismillah a rayuwarka gaba ɗaya? Idan bismillah ta shiga rayuwarka Idan bismillah ta zauna a kasuwancinka, a sana'arka, a iliminka, a rayuwarka, bismillah ta zauna, ka saba da bismillah a bakinka, to ko mutuwa za ka yi sai ka yi bismillah. Wani abu da ake so kenan, kulillah, ka saba da faɗar Allah. Iza ku ga duk abin musulunci na Allah ne. Subhanallah, masha Allah, bi iznillah, insha Allah, alhamdulillah, barakallah, subhanallah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, hasbunallah, tabarakallah, na'am, masha Allah, a'udhu billah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ya saba a bakinka, ka saba Allah, ana jin yawan kana ambaton Allah, komai naka ya zama akwai Allah a ciki. To wannan shine yake gina rayuwa mai kyau. Wa ya ji wani yana cewa a karatun soro ake samun ilimi ba a na masallatai ba. A'a, duka ana samu, ana samun ilimi, ya dangana ga lazimtarka. Lazimta shine, amma in kana fashi ko a na zaure kake fashi, ko shi karatu abin da baya so fashi, a ce an yi wani karatun baka nan. Kuma yanzu Allah ya taimake mu, ko mutum ya yi fashi zai iya samun karatun in yana bibiya, ko wani larura sa ka kai tafiya ba yi karatu ba, za ka iya samun an sa a social media ka ɗauka ka ci gaba da bi. To saboda haka zuwa makaranta shine muhimmi. Shi abin da yasa ake son zuwa makaranta, saboda akwai abin da zai shige maka duhu wanda ya kamata ka nemi ƙarin bayani. Wanzu kuka lura ai karatun zaure karewa yake. Na san zauruka wajen guda bakwai da muke karatu yanzu da na ji duk zaurukan babu. Duka zaurukan babu. Manyan malaman da suke koyawa a zaurukan sun rasu, ‘ya'yansu kuma ba su koma irin wannan tsarin, yana da wahala. Akwai wahala tsarin. Za ka zauna tun safe ɗalibai suna zuwa suna ɗaukan ilimi. Su ɗaliban ba ƙarfi gare su ba zai su riƙe ka, kai ba ƙarfi gare kwalle ka riƙe su. Yanzu ga buƙatu ba irin na da ba. Komai na kuɗi ne, komai na kuɗi ne. Yasa aka ga wani malamin shi da kansa in yayan suka karatu sai ya tura su makaranta. Ya san zama a zauren nan yanzu in ba mai haƙuri aka samu ba yana da wahala. Amma inda ne karatu ake taya tun safe. Yanzu akwai littafin da ni ban ma sa shi ba, ban taɓa sa shi ba, amma saboda masu karatunsa sun kai mutum 21, nasu kawai nake ji. Alamomi 21 na jikin littafi na, wancan ya tsaya can, wancan zai tashi, wancan ya tsaya, wancan zai tashi, wancan ya kusa sauka, wancan yanzu ya fara, wancan ya zo tsakiya, wancan saura takarda kaza. Saboda yawan ji da nake ana ja ana fassara wasu, ni ma ta haka na iya littafin. Da kun ga wannan yana sa mutum ya saba da kuma kalmomi. Zaka ga hatta ita kalmar da zaka fassara larabcin da ita ma nakalinta ake yi. Zaka ga nakalinta. Idan malaminka ba sakkwace ne, zaka ga bambanci wajen kalmomin. Idan malaminka daga bazazzage ne, zaka ji bambanci. Idan malaminka ba kane ne, zaka ji. Idan ba barbare ne, zaka ji. Idan duka malaman zaka ga su ma inda suka yi karatu, ko ba fulatani, zaka ji nakalin kalmomin. A nan zaka ji kalmomin suke shiga su ma na yarurrukan daban-daban. Kowane zaka ga in ba sakkwace ne malamin ka yadda yake maka fassarar nan, zaka tsinci tsofaffin kalmomi na Hausa na Sakkwato. In ba Bahaushen Kano ne, zaka ji tsofaffin kalmomi da aka fassara musu waɗannan kalmomin. Wani abin muɗabik ne, haka yake a kowane yare. Wani abin kuma da larabcin za a bashi, wani abin kuma kwatance za a yi saboda ba a da irinsa. Sai a maka da kwatance da wani abu da ya kusa da shi ko ya kama da shi ko kuma suke layi ɗaya ko suke jinsi ɗaya. Wannan ya ce, malam, Allah ba da ilimi amfani, don Allah malam ina so a sa na addu'a a ne saboda makiya sun sako ni gaba. Aba a karama kalla duk Kitabut Tauhid ɗin nan da ake yi ka ce wani makiya sako ka gaba. Ai ba wani maki da ya sako ka gaba, ka manta da su. Idan kana jin tsoron maki, ga addu'a ka riƙe ta, kullum ka dinga yin ta. Wannan addu'a Ibn Kasir da Ibn Qayyim sun yi magana a kanta. Allahu ne a'udhu bika min jahadil bala.
Wa darki ko wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil ada. In Allah ya tsare ka waɗannan kuɗin, sai kuma ka alauna a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawul afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Ka riƙe waɗannan abubuwan guda takwas. Idan kana roƙon Allah ya tsare ka daga abu takwas ɗin nan, da duk wahala a cikin su take. Min jahadil bala, Allah bana, Allah ka tsare ni daga bala'in da zai wahalar da ni. Ka shiga bala'i, kuma bala'in ba irin wanda ake fita da wuri ba, wanda ake dadewa ɗin nan, ko ciwo ne a daɗe ana neman magani, ko kasuwa ce ta tsaya a daɗe sai an cinye komai na gida bata tashi ba, ko ciwo ne ai ta magani, ko ta jarabawa ce mai dogon zango a daɗe a cikinta har kowa ya watse. In ciwo ne ai ta siyan magani har a rasa kuɗin da za a siya maganin. Jahadil bala kenan. Darki shaqa, mutum ya fada cikin taɓewa, ko mai kasa gaba ya ƙiyiwa, ko mai ake yi da kai ya ƙiyiwa, ka ɗaga kaya ya ƙi siyo, ka za ka siya ya ƙi siyo, za ka siya ya ƙi siyo, komai naka baya tafiya daidai. Wasu ilqada, kai ta ganin canje-canje, komai naka yana baya. Washe matatil ada. To waɗannan ukun Ibn Hajar ya ce to ai za su jawo shi dariyar maƙin. Sai ukun can sun faru sannan maƙin zai yi dariya. Shi yasa kamar na ƙarshen, in waɗancan ukun aka tsare ka, to na ƙarshen ba zai samu dama, ba zai samu yiwuwa ba. Shamatatil ada, ai sai mutum ya ganka a cikin jahadil bala da su'ul qada sannan ne da shaqawa, sannan ne zai ji daɗi har ya murmushi. Shi ko maƙiyi, Ibnu Usaimin ya ce shine wanda yake farin ciki da musifarka kuma yake baƙin ciki da alherinka. Shi duk abin da zaka ji daɗi to yana ɓata masa rai, duk abin da zaka sha wahala to yana faranta masa rai, to shine maƙiyi. Da ya ji an ce baka da lafiya to so yake ya ce Allah ya sa kai ya warke, shine maƙiyi. Da ka warke yan ce ai ya wane ya jikinsa, aka ce ai ya warware, sai ce to Allah zai sauke. Ya fi so a ce yana na a kwance kada ran kada shajaran majaram, to sai ya ji daɗi. Ya kasuwarsa, a ce ka yana samun riba, sai ya jawo shi. A ya faɗuwa ya faɗa kwata, to sai ya ji daɗi. To maƙiyi kenan. To shi ko maƙiyi ba kai kake sana'anta shi ba, shi yake sana'anta kansa. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni. To da haka dole sai ka samu maƙiyi, ko a gidanku wani cikin ku ɗaya da shi maƙiyinka ne, wani gidan ku ɗaya da shi maƙiyinku ne, wani uban ku ɗaya da shi maƙiyinka ne, wani uwar ku ɗaya da shi maƙiyinka ne, uwa ɗaya uba ɗaya amma baya son ka. Wani unguwar ku ɗaya kuka taso aboki ne, wani ɗan uwa ne, wani maƙoci ne, wani na dama mafi yawan maƙiya idan na kusa ne. Tunda na kusan shi yake ganin ci gaban, shi yake ganin canje-canjen da kake samu. Ya ga kana haske, kana murna, kana farin ciki, kana jin daɗi. Khalilin makir, ainihu tarani wa qalbuhu yar'ani, ir'a hasanatan dafanaha wa ir'a sayyi'atan azaha. To Allah ya tsare mu daga sharrin makiya. Kai ta yin wannan kawai, ka bar su da Allah, zarhum. Ce malam, tambaya ta ita ce, nawa ne matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura gaba ɗayansu, kuma wace ce ta riga rasuwa a cikinsu? To mata annabi sallallahu alaihi wasallama guda 11 ne. Isa Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, azwajika, kaga suna da yawa. To 11 ne, kuma 11 nan biyu ne suka rasu kafin annabi alaihi salatu wassalam, shine Nana Khadija da Nana Zainab bintu Khuzaima. Ita dama Zainab bintu Khuzaima wata biyu kawai suka zauna da annabi alaihi salatu wassalam, ita bata daɗe ba. Nana Khadija kuma shekarar su 25 tare. A shekara 25 ɗin nan ita kadai ce ta zauna da shekara 25. Shi yasa duk gwagwarmayar da aka yi da ita aka yi, duk shige da ficen da aka yi, duk walhalin da aka sha da ita aka sha. Nana Khadija, shi yasa Allah ya aiko Jibril ya gaishe ta.
Kuma ya mata bishara da samun katafaren gida a aljanna, a aljanna ma a GRN aljanna. Nana Aisha bata taba ganin ta ba, ita bata taba ganin Nana Aisha ba. Da lokacin da ta koma ga Allah ta rasu, ai Nana Aisha bata fi shekara 2 ko 3 a duniya ba. Saboda bata ma santa ba, ita bata santa ba. Ta ce amma da na zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ga yadda yake son Khadija, yadda yake girmama Khadija, yadda yake ƙaunar Khadija, yadda yake tausaya ma Khadija, yadda ya riƙe ƴan uwan Khadija, yadda ya riƙe dangin Khadija. Ta ce kai, sai kawai kishi ya kama ni. Sai kan kishi ya kama ni. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ta ke Khadija fa ba wanda zai iya kamo ta. Ta yi imani da ni a lokacin da mutane ba su yi imani da ni. Ta kasance tare da ni a lokacin da mutane suke guduna. Ta ba da dukiyarta an yi aikin addinin Allah da ita. Kuma ta haifa min 'ya'ya. To wa ko zai kamo Khadija kawai wuce ta? Ta ce daga nan ni ma sai na shafa kai na ruwa. Na san lalle Khadija sai dai a biyo bayanta, amma ba a kamo ta ba balle ma a wuce ta. Akwai matar da ai kai kanka kana da irin Khadijan da zaka ga a cikin matarka, musamman na farko farkon nan. Allah, kai ba kowa ba, kai ba komai ba, ka da kowa, amma irin wannan auren kai ba ka da shi, ita ba ta da shi ake yi, wacce kuke kira ladan noma. To idan Allah ya maka arziki, wannan ladan noman ka riƙe ta da kyau. Wannan ladan noman ka mutunta ta, ka darajta ta, ka kimanta ta, ka so ta, ka nuna mata halacci. Mafi yawa zaka ga aka sukan tsufa ne, ƙarfinsu ya ƙare, lafiyarsu ya ƙare. Sai ka ga mutum ya fara tunanin to irin wannan mota, irin wannan gida, irin wannan tafiya, irin wannan kaza. Sai ka ga wani a lokacin da mace ta nuna masa halacci, shi kuma a lokacin da ya samu dama sai ka ga ya wurgar da ita, ko ya watsar da ita, ko ya ma ya sake ta, ya tattara ta, ya kore ta da yayanta. To irin wannan ba kyau, ba kyau. Annabi sallallahu alaihi zai sa a yanka rago a rarraba wa ƙawayen Khadija. Kawai dan suna ƙawayen Khadija sun cancanci a yanka rago a kai musu gida, a ce ga karfata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ke ƙawar Khadija ce. Ita ce Allah sarki Khadija, Allah ya ji kan Khadija, wallahi Khadija. Saboda duk sanda kawa mutum alheri saboda wani, yana tuna wancan din. Yar uwar Khadija za ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa mayafi ya shimfiɗa mata, ya ce ta zauna. Ya ce wannan kanat ta'atina ayyama Khadija. Wannan matan na gane ta, tana zuwa lokacin Khadija. Ba ma ƴar uwar Khadija ko ƙawar Khadija ba, ko a lokacin Khadija kike zuwa gida Annabi sallallahu alaihi, idan kika zo Annabi ya gane ki, sai ya girmama ki saboda ke kina zuwa a lokacin Khadija. To yasa malamai, akwai halacci a musulunci, akwai soyayya a musulunci, akwai cika alkawari a musulunci. Da haka ku riƙe matanku da kyau, ku kyautata musu, suna da rauni, ku yafe musu. Wata mata ta kira ni, dan girman Allah malam, dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, ka sa baki mijina ya dawo da ni. Mun yi shekaru da shi, yanzu ya sallame ni, amma ya ɗauki miliyan 7 ya bani, ya ɗauki mota ya bani, amma wallahi bana son mota, bana son miliyan 7, ni zama da shi nake so. Ya karɓi miliyan 7 sai ya karɓi motarsa, ni dai so nake in rayu ƙarƙashinsa in koma ga Allah. Ta bani tausayi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.